Bismillahir Rahmanir Rahim. Bata kai mace ba, babi na 11. Yana gamawa ta kwashe kayan ta kai kicin. Kafin ta dawo ya cire kayan jikin shi ya hau gado. Tana zuwa ta gan shi a kwance, ɗauko filo ta yi dan ya ce, "Ina zaki Basma?" Ta ce, "Falo zan kwanta." Daga ta ya ajiye ta akan gadon, sannan ya kulle ƙofa ya kashe wuta ya kwanta kusa da ita, ya janyo ta jikin shi ya fara shafa ta. Tana ture shi ta fara kuka, shi ko ya ci gaba da shafa. Nan ya fara kiss ɗinta ta ko ina, tun tana ture shi har ya raba ta da kayan jikinta. Nan kiɗan ya canza salo, shi ma ruɗewa ya da ya ga ƙirjinta, jikin shi rawa ya fara yi, ya fara tsotsar ƙirjinta kamar yana shan sweet. Basma tun tana kuka har hawayen ya daina fitowa, ta kasa taɓuka komai, jikinta duk ya mutu. Nan ya fara shigar ta a hankali, wani kalan ihu Basma ta saki, amma Basim bai ƙyale Basma sai da ya ji an fara kiran sallar a salatu. Kiran sallah ne ya tashi don akan Basma, ya tashi da ƙyar yana jin farin ciki a tare da shi. Kallon Basma ya ga kamar ba ta numfashi, jijjiga ta fara yi, ya ga dai da gaske ba ta yi. Ruɗewa ya mamanta shi likita ne, da ƙyar ya iya controlling kan shi, ya je firji ya ɗauko ruwa ya buɗe ya yayyafa mata. Ajiyar zuciya ta yi. Na dube shi ido da ido a hankali, ina ganin yaya, ina ganin shi ne na fashe da kuka. Rarrashi na ya fara yi, da ƙyar samu na ya shiru. Kasa tashi ne sai da ya taimaka min ya kai ni toilet. Wai shi zai min wanka, na ce ya fita zan yi da kaina. Ya ce, "Ki shiga ruwan zafi sosai." Harara na watsa mai, fita ya da sauri. Haka na shiga ruwan zafi sosai sannan na fito ne sallah. Yaya ya cire zanin gadon ya je ya wanke ya shanya, bacci ya fara ɗauka na akan dadduma. Yaya ya ɗauke ni cik, aiko farkawa ne na fara kuka. "Wallahi kashe ni za ka yi, ni na ma fasa zama da kai tun da baka da tausayi." Ajiye ni akan gadon ya ce, "Basma, ki shiru, ba abin da zan miki." Sai da ya kwantar da ni ya lulluɓe ni da bargo, sannan ya ce, "Bari na je na mana girki tun da na wahalar da mai yi." Turo baki ne na juya, ya fita yana dariya. Yana ma cikin girkin sai ga direban su Momi ya kawo abinci. Da ƙyar yaya ya lallaɓa ni na tashi. Na shafa fesin kayan ciki, sannan ya bani magani, yana yi yana tsokana ta, "Kin ga Momi ma ta san na yi aiki, ta kawo kayan abinci da ya dace ki ci." Banza da shi ne. Haka dai muka wuni yana ta gode min, ni har kunya nake ji in yana wata maganar. Yau kwana 6 kenan da kawo ni, kullum Momi sai ta kawo mana abinci. Ba ma girki, shi ma baya fita sai masallaci kawai. Jiya da su Alkasim suka zo sai tsiya suke mai, wai renon ne yake ta yi, bai ko fitowa a gaisa kawai. Dariya yayi, ni ko kunya ta sa na bar falon. Ina zaune akan kujera na ɗau wanka, wani miniskirt da rigar shi wacce ba ta da maraba da bra. Ina cikin kallo yaya shigo, kallo ya bin da shi ya ƙara so guri na ya zauna akan kujerar da nake, ya jawo ni cikin shi ya ce, "Baby na, gaskiya kin kyau irin wannan wanka haka." Murmushi kawai ne ya ce, "Gaskiya na gaji da wannan rikirkita nan da ake aikin warke yau, a bari na huta." Aiko na fara shagwaɓa, "Ni gaskiya yaya ban warke ba, ni ba na ma son wannan abin da ya zafi." Ya ce, "Ki haƙuri, wancan dan farko ne kika ji zafi, yanzu ba za ki ji ba." Na ce, "Ni dai na ƙi, kawai mu zaman mu haka." Ya ce, "Ni kuma ba zan iya ba, ki yi haƙuri, ba za ki ji komai ba." Da haka ko mace mace ta fara kissing ɗina, ya fara ta ko ina ƙirji na ko ai har ya fara sabawa, don kwana 6 nan a kan shi suka ƙare. Haka zai ta tsotsa kamar wani a nan, kamar wani yaro. A nan ya fara neman cire min kayan jikina. Na ce, "Yaya, a falo muke kuma ƙofa a buɗe." Miƙewa ya ɗauke ni sai bedroom ɗin shi. Ni ko duk tsoro ya shige, ina tura irin wahalar da na sha. Haka ya dinga ya matsa min jiki, bai bar ni ba sai da ya ji an fara kiran sallah. Ni ban ji wani bambanci da na farko ba. Ni abin da ke ban mamaki shine yadda shi ko gajiya baya yi da wannan abin, kamar wani doki haka yake jin kanshi. Bayi na shiga na gasa jikina, sannan ne alwala na fito, shi ma ya fita masallaci. Lokacin kwanciya yayi, mun gama shiri mun kwanta, kawai na ji yana laluba ta. Na ce, "Yaya?" Shi ya ɗaura min hannu a baki kamar zan yi kuka. "Kar ki zama raguwar mata mana baby na, ni ba raguwa ba ce. Sannan ni ba rago ba ne, ki yi haƙuri, hakan nake, mabuƙaci ne ni sosai." Haka ina ji ina gani ya hana ni bacci, bai bar ni ba sai gurin asuba. Ban yi wani bacci ba aka fara kiran sallah, ya tashe ni ne sallah. Na yi addu'o'i na ne karatun Alkur'ani, shi ma ya nashi. Ido na ɗauke da bacci na tashi na hau gado domin ramawa. Can na fara bacci, kamar a mafarki na ji ana shafa ni. Na ci gaba da bacci na, can na ji ana sha min nono. A firgice na buɗe ido na ga yaya ne yake ta aikin. Ɗagowa ya kalle ni, idon shi ya ja, ya ce, "Yau baby kin tashi, dan Allah ki haƙuri, so ɗaya zan ƙara." Na so na ƙyale shi dan na ga.
Na so na ƙyale ki dan na ga kin gaji, amma na kasa. Ai ban san sadda na fashe da kuka ba. Bala'i ya ishe ni, mutum kullum abu ɗaya, bai da wani aiki. Na ce wallahi ni ba zan iya ba. Haka kawai jiya baka bar ni na yi bacci ba, yau ma ba za ka bar ni na huta ba. Jini ne jikin shi ya ce yi haƙuri Basma, wallahi ni ma ban san me yasa nake kasa haƙuri ba. Kin ji, ki baccin ki, na haƙura, bari na je na sha magani. Haka yayi ta lallaɓa ni har bacci ya ɗauke ni, sannan ya tagumi a gefe. Shi wannan abu ya zai yi? Da ƙyar ya tashi ya je ɗauko magani ya sha. Yau da murna na tashi za mu je na ga momi da umma na. Sauri sauri na yi wanka na shirya. Na ga dai har yanzu yaya bacci yake, bai tashi ba. Hawa gadon ne na kasa, na kama kafar shi na fara mai susa a tafin kafar shi. Ya buɗe da hankali ya janye kafan shi ya ce baby, kar da har kin shirya. Na ce eh, kai nake jira. Ya tashi zaune ce kin yi kyau sosai. Na ce na gode hubby na. Ya ƙara maso ya ce me kika ce baby? Na sa hannu na rufe ido na. Ya ce maimaita ina jin ki. Ɓoye fuska ne a cinyar shi. Ya ce to shikenan, an fasa zuwa gurin su momin. Ƙara rungume shi ne na ce kai haƙuri. Ya ce cewa ne hubby na, wow, nice name, gaskiya ya min daɗi. Ya ce kar na ƙara jin yaya a bakin ki. Na ce to. Ya ce daga nikin wani rirriƙe ni yanzu da na taɓa ki ki fara kuka. Yaya ni na gaji raguwa kawai. Yaya ni na gaji raguwa kawai, ya faɗa yana lakuce min hanci. Na ji dai. Ya tashi ya shiga toilet ya yi wankan shi ya shirya. Ina falo ina ciro kaji a firij da zan kai masu momi. Ya fito ce iyaye na bebin momi, amma da ake kwashe mana namu kaji, in kin kai musu mu ma za ki ɗiba mana nasu ne ko? Na ce kamar ya za ki kwashe min ɗan namu, ya za ki kwashe mana ɗan namu da muke da shi ki kai musu momi bayan sun fi mu kuɗi? Na ce eh dai sai na kai. Haka muka zo su Hassana ne suna murna gani na suke, wai na yi haske na yi ƙiba. Umma ma haka ta ce na yi kyau. An gyara wa umma ɗakin yaya, yanzu nan ne ɗanata. Daddy ya ce ba inda za ta koma gidan da yaya sai mata. Ya ce ba za ta shiga ba. Mun daɗe sosai a gidan muna tattauna yadda bikin su Hassana zai kama. Saura wata 3 ya rage, saura wata 1 su kuma su gama school ɗinsu. Dama an bari ne sai sun gama sannan sai a yi bikin. Sai da dare sannan muka koma gidanmu. Haka muka ci gaba da zama da yaya, kullum cikin buƙata yake. Jidda na ba ma labari, ta ce na daina ce mai na gaji, haka zai sa na sire mai. Ya kawo min waɗansu, ta kawo min waɗansu magunguna, ta ce za su taimaka min ba zan dinga gajiya da wuri ba. Yanzu watannin mu 2 watan nan kullum da zazzaɓi nake kuni, ga kasala da yawan bacci. Yanzu ina kwance akan kujera na tashi da cin na yi matashi da cinye. Yaya ce baby, anya ban yi ajiya a cikin nan naki ba? Na ce ba abin da ka ajiye. Murmushi ya ce jibi yadda duk jikinki ya canza ba, nonon ki duk sun ƙara cika, sannan kin ƙara sweet sosai yanzu. Ni ma abin ya fara damuna, gashi kwata-kwata yanzu bana so ko taɓa ni yaya yayi, kawai dai daurewa nake. Yau da safe na tashi zazzaɓin ya yi zafi sosai, gashi kuma ina yawan fitsari har kuma da jini yake fitowa. Yayin da ya shigo ce baby, yau sai mun je hospital, duk yadda kika yi kika kai da musunki, mu je Dr. Ayman Hussein ta duba ni, ta duba ki. Ni na kasa gane wannan zazzaɓin, ni ma yana kwarata tunda baya bari na huta sosai. Muna zuwa asibiti ya kai ni ofis ɗin Dr. Ayman, ya mata bayanin abin da ke damuna, da ke likita ce ƙwararra, kawai murmushi ta yi ta ce to dakta, je ka, zan duba ta. Yana fita ta min tambayoyi na amsa, na faɗa mata fitsari da jini nake yi. Ta kira wata sista Anisa ta ce mu je lab a min gwajin fitsari da na jini. Bayan an gama ɗiba na fito na tafi ofis ɗin yaya, na zauna kan na zauna kan result ɗin ya fito cewa yayi na kwanta a gado. Na ce a'a, ban san kwanciya. Tashi yayi akan kujeran shi ya ce na zauna. Ta ɗan fito shi kuma ya jawo wata ya zauna ya ci gaba da duba patient ɗin shi, yana yi yana min sannu can har ya gama. Sai ga sista Anisa ta yi knocking, ya ce ta shigo. Ta ce dakta ku zo, in ji Dr. Aiman. Ya tashi muka je, muna zuwa muka zauna. Dr. Aiman ta kalle shi ta ce dakta, ina maka congrats, madam ɗinka na da ciki na 2 months. Don ya fara buɗe baki yana murmushi ya ce baby, dama na ce ciki ne da ke. Murna kawai yake ya tashi. Dr. Aiman ta ce sannan kuma abu na gaba, za ka daina kusantar ta har sai cikin ya yi ƙwari, saboda mahaifanta bai da ƙwari sosai. To.
To fa an zo gurin. Dr. Amin maimaita abin da ta faɗa ta yi don da tuntuni zuba take keto ma duk da esin da ke cikin ofis ɗin. Ya ce, "Dakta, amma ba wasu dabarun da ya kamata a yi don gaskiya da matsala." Murmushi dakta ta ce, "Bassam, ka san komai akan matsalar nan, ba wai kwata-kwata ka daina kusantar ta ba ne, a'a, na lokacin cikinta yayi kwari." Shiru Bassam yayi, ya kasa cewa komai. Basma ko aranta ta ji daɗi hutun da ta samu, amma kuma ta tausaya wa Bassam sosai. Dakta sai ta katse surun, ta miƙo Bassam magani. Basma tana mai bayani. Ta miƙo mai maganin, Basma tana mai bayani. Amsa ya mata godiya suka bar ofis ɗinta. Ofis ɗin suka shiga, duk ya kasa duba marasa lafiya sai kallon Basma yake da tuni bacci ya ɗauke ta. Karasa ayyukan shi ya sannan ya fita ya sallah ya tashe ta, sannan suka fito sama ya masu alkasin sallama. Wasu mata ce, "Yayi, dan Allah ka kai ni na ga su momi." Wasu Bassam ya ce, "Saboda ki faɗa musu kina da ciki ko shi yasa kike so zuwa ko?" Zumburo baki Basma ta yi kamar za ta yi kuka ta ce, Masha Allah, duka duka nan zan dakata, sai ku biyo domin jin cikakken labarin. Kar ku manta ku danna mana like, haɗi da kuma domin jin ra'ayinku, gyara ko kuma yabawa ko kuma gyara akan kuskuren da muka yi. Mun gode kasancewar ku a cikin wannan tasha ta mai albarka.